Cewar kwamishinan harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro na ECOWAS, Abdel Fatawu Musa, tsaro a yankin yammacin Afirka ya dogara ne da tsaron ƙasashen IOS. Mun san cewa ƙasashe uku mambobi, Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Niger, waɗanda suka yanke shawarar ficewa daga ECOWAS don sake kulla ƙawancin ƙasashen Sahel, sun dagula yaƙi da ta'addanci, in ji jami'in diplomasiyar. Ya ci gaba da nuna cewa ECOWAS na yin duk abin da ya dace don dawo da waɗannan ƙasashen yankin. Muna buƙatar su dawo saboda ƙawancen yaƙi da ta'addanci. Dukkanmu muna sane da ƙaruwar barazanar ta'addanci, musamman a Burkina Faso. Shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ya ce idan yankin bai kula da magance matsalar ba, kuma waɗannan dabarun na ta'addanci sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan ta'addar Islama a Afirka ta Yamma da kuma laifuka da suka haɗa da na ƙasa da ƙasa, to tabbas duk yankunan za su shiga matsala. Abdel Fatawu Musa ya yi gargaɗin cewa idan muka bar ta'addanci ya ci gaba da wanzuwa a wata ƙasa a yankin kamar Burkina Faso, zai zama tushen dabaru ba kawai ga Afirka ba, har ma da Turai da kowa. Ba za mu iya yakar ta'addanci ba tare da ƙasashen da suka fi fama da matsalar, Mali, Niger da Burkina Faso. Kwamishinan ya jaddada cewa ƙungiyar ECOWAS na shirin gudanar da wani taro nan zuwa gaba kan haɗin kan yankin da nufin haɗa ƙasashe 15 da suka haɗa da Mali, Niger da Burkina Faso. Taron dai na da niyyar tunkarar ƙalubalen da ECOWAS ke fuskanta da nazarin dalilan ficewar ƙasashen uku da kuma tattauna dabarun dawo da su kan tudun mun tsira.